الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yayi wannan yayi.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، يوم muna Asabar 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1444, wanda shine ya daidai da sha shida ko 15 ga watan April, miladiya tana da shekara 2023. To alhamdulillah, a ci gaba dai da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yusuf, Suratu Yusuf alaihi salam. Kamar yadda aka sani, a jiya muna cikin magana akan yanda 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka yi ƙoƙari da dabarar su suka jefa shi a rijiya, kuma a jiya har ma an fito da shi a rijiya din. Kamar yadda muke magana, malamai da yawa sun tafi akan cewa bai daɗe a cikin rijiyar ba, yayin da wasu suka ce ya yi kwana uku, ya yi kwana uku a cikin rijiya. Akwai riwayoyi da hikayoyi da yawa da aka yi daga malaman tafsir wanda suke magana akan cewa Allah ya jefa masa, ya masa ilhama na wani sunaye daga cikin sunayen Allah, wata addu'a wacce ya yi, wacce har ma malamai suka ce wannan addu'ar insha Allah ta'ala idan mutum ya yi ta yana cikin bakin ciki, Allah yana warware masa, yana yaye masa wannan abun. Shine ya yi magana ya ce, ya shahidan ghaira ghaib, Ya qariban ghayra ba'id, ya ghaliban ghayra maglub, sai ce farrij anni aw farrij alayya. Ya wanda yake halartacce, wato yana gun ba yana ɓoye ba, ya wanda yake kusa ba yana nesa ba, ya mai rinjaye wanda ba a iya rinjayarsa, ka yaye mun abin da nake cikin nan. To shine sai Allah subhanahu wataala an ce yayi wannan maganar, yayi wannan addu'ar. Akwai wanda suka ce yayi addu'ar da safe, da yamma waɗannan sayyaratun din suka zo suka fito da shi. Akwai wanda suka ce yayi ta kamar da daddare, washe gari suka zo da safe suka fitar da shi. To dai addu'a ce wacce take sai a kula da ita ƙwarai da gaske. Ya shahidan ghaira ghaib, ya qariban ghaira ba'id, ya ghaliban ghaira maglub. To haka yake faɗa. To sai ce farrij anni ma ana fihi aw farrij alayya, haka yake faɗa. So wannan ya faɗi wannan, Allah subhanahu wataala ya amsa, aka fito da shi. To bayan an fito da shi, kamar yadda na yi magana jiya, akwai magana guda biyu wacce take ita ce take jan juna. Ɗaya maganar ita ce a 'yan uwan Annabi Yusuf sun sake dawowa sun karɓi kayansu, sai suka sayar ma wannan mutumin da ya tsince shi daga rijiya, ya fito da shi daga rijiya. Wata riwayar koko wata maganar, yayin da wata magana ta ce a'a, shi mutumin da yake cikin da ya ɗauko shi daga rijiyar ne ya fita da shi, to daga nan ya tafi da shi har sai ya je ya sayar da shi. To wannan washarauhu da Allah subhanahu wata'ala ya ce washarauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin, to damirin yana iya komawa ya zuwa ga 'yan uwan Annabi Yusuf, domin da suka je sun karɓi kayansu, har ma aka ce suka ce masa da yare, za mu ce kai bawanmu ne, in kuma baka yadda ba za mu kashe ka mu karɓi kayanmu mu tafi. Za mu ce kai bawanmu ne, za mu sayar da kai, in ka yadda ka sayu shikenan, in ko ba haka ba to mun san yadda za mu yi maka. To wannan wani kuma aka ce a'a, su waɗannan ɗin ne da ya tafi ya je ya kai ma wannan mutanensa, da ya ce ƙala ya bushra ya haza gulam, to sai ya tafo da shi, da ya nuna wa 'yan uwansa, wa asarruhu bida'a, sai suka adana shi Annabi Yusuf a matsayin kadara ko haja. Wallahu alimun bima ya'malun, amma Allah dai masani ne ga abin da suka aikata. Su ɗin ne suka sayar da shi, saboda haka wa sharauhu, sai suka tafi da shi Masar suka sayar da shi bi thamanin baksin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin, suna Allah Allah su rabu da shi. To sai wa qala allazi ishtarahu min Misra, shi kuma idan kuma yan uwan nasa ne, to waɗannan suka sayarwa shi wannan mutumin da aka ce sunansa Maliku bin Zi'ir, wanda aka ce shi ya tsinto shi, to shi aka sayarwa, amma an sayar da shi ne da niyyar cewa bawa ne. Har nake gaya mana, har yana cewa a amma dai wannan bawa yana kama da ku, halayensa da ɗabi'unsa ma duk irin naku, ko ya aka yi haka? Ya ce ai cikin mu aka haife shi kuma a cikin mu ya tashi, saboda haka ya ɗabi'antu da irin ɗabi'o'inmu. Suka dai saka ya haka nan dai wasarruhu bida'atan, amma wallahu alimun bima ya'maluna. Da su din in waɗancan ne Allah ya san abin da suke aikata, in ma waɗannan ne ƴan uwan Yusuf din ne Allah ya san abin da suke aikatawa. Don haka an dai sayar da Annabi Yusuf, yanzu kuma tafiya ta yi tafiya, yanzu ne aka hau hanya za a je can garin inda wannan tabbatar mafarkinsa na inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytum li sajidin. To yanzu ne an hau hanya, an wuce marhala ta farko, an jefa shi a rijiya, an fito da shi yanzu daga rijiya, amma an sayar da shi. Saboda haka duk sanda Yusuf alaihi salam wani abu ya bayyana gare shi na cewa to yanzu kan na ji daɗi, yanzu kan na samu haka, to ashe wannan abun yana iya zama masa kuma matsala shi kansa, wannan abun yana iya zama matsala. Haka yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi, yana ta taka matattakalar, yana ta taka matattakalar har ya kai inda ya fito fitowar ƙarshe, wanda daga nan wajen kuma matsala ta ƙare. Wato shikenan a lokacin kuma a matsala ya kuma wuce, shikenan kuma wannan zamanin ya ƙare kuma shikenan an wuce kuma jalala yanzu an fita daga gare ta, kuma yanzu an shiga jamala, can gaba kuma za a je kamala. So haka Annabi Yusuf alaihi salam ya samu kansa a ciki. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da gaya mana mai wa qala allazi ka sha shi.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. A cikin wannan aya Allah subhanahu wataala yake cewa wa qala alladhi ishtarahu min Misra, sai wanda ya sayi Annabi Yusuf a Misra yake, sai ya faɗa limra'atihi ga matarsa. An ce sunan shi wannan mutumin sunansa Qitfir, Qitfir, wasu sun ce sunansa Atfir. Shi ba sarkin garin Misra ba ne, amma yana shi ne babban wazirin sarki, shi yasa Al-Aziz ake ce mashi. Saboda haka shi ne ya sayi Annabi Yusuf, amma mutumin Masar ne. To sai ya faɗa limra'atihi ga matarsa. Ita kuma matar akwai wani ƙauli an ce sunanta Zulaikha, wani ƙauli kuma an ce sunanta Ra'il bint Ra'il. To kuma dai wane ne dai shi dai Allah limra'atihi, wannan kuma allazi ishtarahu min Misra ya ce. Saboda haka ya gama magana. Sai ya ce wa matarsa akrimi mathwahu, ki girmama mazaunin wannan mutumin, asa an yanfa'ana, domin ya kusata ya amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko kuma mu riƙe shi ya zama ɗanmu. An ce shi wannan mutumin Azizu Misr ɗin nan baya haifuwa, ba shi da ɗa ko ɗaya. Wani kauli an ce ma baya iya zuwa wajen mace, wato baya iya kusantar mace. To haka yake. Saboda haka zai ce to watakila mu ɗauke shi ko mu riƙe shi ya zama ɗa gare mu. Malamai suka ce ai ya za a ya zama ɗa gare su bayan kuma bawa ne? Aka ce wato zai yi tabanni ɗinsa ne. Wannan yana nuni akan cewa zai iya tashi ne sai ya mai da shi ɗa. A bisa ga haka kenan a tabanni mutum ya ɗauki ɗa ya yi adopting ɗin shi ya koma ɗansa, to wannan abun tun a zamanin su ma akwai shi kafin ma zuwan musulunci, ko kuma kafin har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi tabannin Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu. Dan haka Annabi Yusuf, Allah Ubangiji ya ce to wannan mutumin ya gaya wa matarsa cewa ta girmama mazaunin Annabi Yusuf, saboda ɗayan biyu, a sa an yanfa'ana, ya kusata ya amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi ɗa a gare mu. A nan akwai riwaya da aka yi wacce Ibnu yana cewa wato mafi gaskiyar masu firasa da hangowa nesa to babu kamar mutum uku. Sai ce ɗaya daga cikinsu ita ce matan nan, koko a wani ƙaulin da aka ce ɗiyar Shu'aibu, duk da na gaya mana babu wani sahihin a madogara da ta nuna cewa wannan mutum biyu, mata guda biyu ɗin nan wanda Annabi Musa alaihi salam ya samu a Madiyan ɗin nan, wajen min duni mamra'ataini tazudani ɗin nan, to baya daga cikin babu inganci akan cewa Annabi Shu'aibu ne babansu da wa abuna shehun kabir din da suka ce. So in ma shi ne, to in ma ba shi ba ne da shi Alkur'ani bai ce shi ba ne a haka, to mu bashi a haka. To amma dai an ce tana daga cikin wanda suka yi firasa mai kyau, suka yi hangen nesa, suka yi kintace mai kyau, saboda ta ce wa babanta qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin, fiyayyen wanda zaka ɗauki jingarsa ƙaƙƙarfa amintacce, saboda haka ka ɗauki jingarsa. To ta hango wannan abun a tare da shi. Sai na biyu, wannan matar, wannan mijin wannan matar, wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana, ya kusata ya amfani mu, aw nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi ɗa. Saboda haka wannan ita ma kintacenta yayi kyau. Sai suka ce sai na uku shine a Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da ya bar Sayyidina Umar a matsayin khalifa, shi ma wannan ya yi hasashe mai kyau, saboda hakan ya yi amfani a tare da shi. Yayin da a nan wajen shi Sheikhul Islam a fi Riyad Tafsir sai ya kawo cewa bayan waccan sai kuma ya kawo a matar Fir'auna, ita ma inda take cewa qurratu ainin li wa laka La taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun. To shi kuma haka ya faɗa suratul Qasas. To saboda haka sai ya ƙara da ita, sai ya cire wannan na ɗaya daga cikin waɗannan. Ko kuma amma shi Alqadi Abubakar ibn al-Arabi cewa wannan hasashen da aka faɗa guda ɗaya ne kawai hasashen, wannan ukun da aka faɗa ɗaya ne kawai hasashen, amma sauran biyun ba hasashe ba ne, abu ne wanda aka gani zahiri da zahiri. Ya ce misali wacce ta ce a ɗauki jingar Musa, inna khaira man ista'jarta al-qawiyul amin, ai fasaqa lahuma aka ce. To a wajen on the process, wato akan hanya ta wannan a shayar da su din, a yi musu ban ruwa din, to a nan ta ga wannan abun na nuna yana da ƙarfi, yana da aminci. Ƙarfinsa ya zo ya tarar da rijiyar da sai mutum 40 sun taru sannan suke iya ture dutsen da yake bakin gaba, bakin rijiyar ko bakin rijiyar dutsen sai an taru a ture shi. Annabi Musa alaihi salam ya zo ya sa hannu ɗaya ya kama ya janye shi gefe, kuma ma ina gaya mana yana fa jin yunwa fa. A lokacin Annabi Musa yana jin yunwa, haka ya faɗa. Ya ce Allah to inna khaira man, bayan ya faɗa ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila zilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Yace da ya koma can wajen ya koma gefe ya samu wata inuwa ya zauna. Sannan ya ce to ya Allah ni fa a cikin abin da ka saukar gare ni yau Allah ina buƙatar sa yanzu, tunda dai ka rubuta arziki na, to yanzu kam ina buƙatar arzikin nan nawa yanzu ka bani. Bai yi bara ba, ya zauna ya ce Allah ka bani yanzu. Aka koma sai gashi matar ta dawo. To a nan da aka zo za a kama hanya a tafi, bai san hanya ba, ta wuce gaba, iska tana kaɗawa tana ɗaga tufafinta. Sai ce mata baiwar Allah komo bayana. Ce to ya za mu yi tafiya ina bayanka kuma ni na san hanyar? Sai ce duk in mun zo kan kwana sai ki ce mun dama za ka yi, ko ki ce hagu za ka yi, ki koma bayana. Shikenan sai ta koma baya. To a nan wajen sai ta gane abubuwa guda biyu. Yana da ƙarfin gaske dan ya janye wannan abun ya musu ban ruwa. Yana da amana dan ya ce mata ta koma baya tunda iska na ɗaga tufafinta kar ya ga wani abu na jikinta, gwara ta koma baya kar ya ga komai. To shi yasa sai ta ce fiyayyen wanda zaka amintar ka ɗauki jingarsa ƙaƙƙarfa amintacce. To ai kaga wannan ta gan shi. Saboda haka Alƙadi Abubakar bin Arabi ce nan ba firasa ta yi ba, ta gani. Sannan zai ce kuma Sayyidina Abubakar da ya bar Sayyidina Umar shi ma ba firasa ya ba, domin ya zauna tare da Umar da daɗewa, ya ga tajriba ta Umar, ya ga iya aikinsa, ya ga jajircewarsa, ya ga ƙarfin imaninsa, ya ga yaƙininsa, ya ga jimirinsa, ya ga yadda yake da tsayawa ya ga gaskiya ta yi nasara kuma ya ga ƙarya an dankwafar da ita. To ashe Abubakar ya ga wannan ɓaro-ɓaro ga Umar, don haka ya ce wannan ma ba firasa ba ce. Ya ce amma wannan firasa ce. Ai bai san me ya kawo ba, amma sai ce asa an yanfa'ana, ya kusata ya amfane mu, au nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi ma ya zama dan mu. To Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi, haka nan ne muka tabbatar da Yusuf a ban ƙasa, ƙasar Masar. Yanzu ya shiga Misra fa, saboda haka yanzu ma gwagwarmayar za ta fara. An yi doguwar tafiya an taho an iso wannan wajen. Malaman tafsir suna kawo kisoshi dogaye a guraren nan, waɗansunsu za ka ji suna da bashi-bashin gaskiya, wasu kuma suna da bashi-bashin Isra'iliya a tare da shi. Akwai wata hikaya da Al-Qurtubi ya kawo Aljami da Ahkamil Qur'an a wannan wajen, yake cewa sun tafi tare da shi, tana da ban tausayi ƙwarai. Yace sun tafi tare da shi, ashe da za su sayar da shi ga wannan mutumin Malik bin Za'ir din, su ƴan uwan nasa sai suka rubuta yarjejeniya akan cewa wannan shine abin da mu 'ya'yan Yaquba wane da wane da wane da wane suka lissafa yawansu, muka sayar musu da bawanmu wanda ya yi ƙiyo, amma da sharaɗin su kula ƙwarai da gaske da yi masa da baibayi. Saboda haka aka ce har sai da aka ɗaure masa hannaye, aka sa masa ƙafafuwa, aka sa masa mai kamar mari a ƙafarsa, a sasari, aka riƙe shi, don saboda yana daga cikin sharuɗan abin da suka faɗa a tare da shi. Da aka ce da zai tafi sai ya ban kwana da su, sai ce ina roƙon Allah ya kiyaye ku kamar yadda kuka wulaƙanta ni, kamar irin yadda ya ba ku damar wulaƙanta ni, ku kuma ina roƙonsa Allah ya kiyaye ku, Allah ya bani ikon sada zumuncin ku kamar yadda ku kuka yanke nawa zumuncin. Ya yi ta maganganu dai masu ci masu ban tausayi a wannan wajen. To suka wuce, aka kamo hanya aka tafi. To ana magana a bisa ga wannan kissar, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, da aka zo an yi nisa, sai ya zo wucewa ta wajen kabarin mahaifiyarsa, saboda mahaifiyar ta rasu. To ya gane kabarin mahaifiyar. An samu wani bakin ƙato yana kiwon shi, shi yake kula da shi, duk abin da ya ga bai yi ba ya kauce. To aka ce sai ya taho da gudu, bai sani ba, bawan bai sani ba, shi wannan mai gadin nasa bai sani ba, ya ruga da gudu ya je ya fada a kabarin a wannan din mahaifiyar tasa, yana cewa, "Mama, kin ga abin da ɗan uwana suka mun ko? Bayan kin rasu, babana ne, amma sun ɗauke ni daga hannun babana, sun je sun jefa ni a rijiya. Wane ma," kamar da irin abun nan dai da yaro zai riƙa gaya wa mamansa, "Wane ma har ya jefe ni, wane ma har ya mun kaza." Tana ta faɗan wani abun yana kuka, yana faɗa yana kuka. To shine sai wannan mai gadin nasa ya hango, ya neme shi, ya neme shi, ba a gan shi ba. "Kai, ina wanda muka ba ga ba mu gan shi ba." Ya bi sawu, yana zuwa sai ya gan shi gindin wani kabari. To nan ma aka ce da ya je masa dukan tsiya. Wannan duk kisar Alkurtubi ya kawo ta. Ya mar dukan tsiya, yana kuka, hawayensa ya ɗiga ƙasa, aka ce sai ƙasa ta fara raurawa. Akwai inda aka ce kuma da ya yi wannan kukan, a mala'iku suka kama kuka saboda wannan. Duk Qurtubi ya kawo wannan maganar. A ƙarshe ya ce dai Jibril ya ce, to abin da ya kamata a yi, bari a yi abin da zai zama ya ɗan tada musu hankali. To ya ɗan yi wata faka-faka haka, sai wajen sai rana ta yi husufi, dare ya zama kamar ya yi dare haka, yanayi ya zama ya yi duhu, ƙura ta turnike, aka tashi. Jagoran tafiyar shi ma dugun tafiyar ya ce, to akwai abin da ya faru ku a nan, ku gaya mana gaskiya, in ba haka ba, dan ni na sha yin tafiya ban taba ganin wannan abin ya faru ba. Sai wannan bakin katon ya ce, a ai kaji kaji kaji, wanda nake gadi yaron nan ne a na yayi wannan akai, ga abin da ya nemi zai gudu ya je wajen wani kabari, shine ni kuma na je na dake shi. Da ya dake shi ya ce masa, ka yi haƙuri, ba na yi ba ne dan na niyyar guduwa, ba zan gudu ba. Ya ce amma na ga kabarin mahaifiyata ne, na zo in gaya mata irin abin da na fuskanta na matsaloli. To baya ma jin yarensa. Ya ce amma daga yau ba zan sake ba, ba zan ƙara gudu ba, in ji Annabi Yusuf alaihi salam, annabin Allah fa. Bayan ya yi wannan ya gama, to shine aka ce sai ya ce mashi, ya ce to wannan yaron shine sai na ji ya yi wasu maganganu wanda ban san me ya faɗa ba. Suka ce ina yake? Aka zo, sai ce kai me aka yi? Ce a addu'a ne. Me kai addu'a? Ya ce na yi addu'a ne, na ce Ubangiji na ya taimake ni. Ya ce to abin da ya jawo mana wannan matsalar kenan. To so yanzu za ka rama ne, tunda an ce ya mare ka har ka faɗi, za ka rama ne, gashi mu ɗaure maka shi ka rama, ko za ka mara afuwa? Ya ce na masa afuwa ɗin. To shikenan yana cewa ya yi afuwa, shikenan sai gari ya washe, shikenan kuma sai aka ci gaba da tafiya. To haka aka yi har aka iso Masar. Amma daga nan wajen sai suka ce to wannan kuma yanzu bari mu daina mar wulakanci, tunda in mun yi wulakanci akwai masu ɗaukan fansa, bari a bari a lallaba shi. To shine sai kuma Allah ya sa kuma Yusuf ya kwaci kansa, sai aka tafi a hankali a hankali har aka isa. To Allah ya ba wa Annabi Yusuf tamakkuni a cikin ban ƙasa, ƙasar Masar. Wali nu'allimahu min ta'wil al-ahadith, kuma dan mu sanar da shi, mu koyar da shi wani abu min ta'wil al-ahadith, daga fasarar mafarki, idan mun ɗauki ta'wil al-ahadith da cewa fasarar mafarki ne. Ka san na yi mana magana a baya a wajen wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, cewa ta'wil al-ahadith ɗin nan akwai magana akan fasarar mafarki, akwai magana akan ma annabta, akwai magana akan ilimin annabawan farko waɗanda suka gabata, shine yanzu Allah Ubangiji ya bashi. To shine sai Allah ya ce wallahu ghalibun ala amrihi, kuma shi Allah mai rinjaye ne ala amrihi, a bisa al'amarinsa, walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai cewa mafi yawan mutane ba su san haka ba. Wallahu ghalibun ala amrihi, wannan amrihi din damirin yana komawa zuwa ga shi Allah din da aka ce wallahu ghalibun ala amrihi, wato shine mai rinjaye akan al'amarinsa. To wannan kaga gashi akan haka zahiri yake.
Koko amrihi din damirin yana komawa ne zuwa ga shi Yusuf din. Wallahu, shi Allah, ghalibun, shine yayi rinjaye, ala amrihi, a bisa al'amarin Yusuf. Saboda kuma al'amarin Annabi Yusuf Allah ne ya ci gaba da tafiyar da shi kamar yadda dama haka yake. Misali sai a ce da ya ce wa a ya gaya wa babansa, na ga tauraro 11 da rana da wata suna mun sujada. Baban ya ce kar ka ba wa 'yan uwanka labari don kar su yi maka kaidi. Ba a ba da labarin ba, amma an yi kaidin. Sai al'amarin Allah ya rinjaye, sai aka yi kaidin. Ko kuwa bai iya ya ɓoye ba, sai da ya ba su labarin, kaga kenan Allah ya yi rinjaye akan al'amarin. Ko kuwa shi Annabi Yaqub ɗin kansa shi ne ya ba da labarin, to Allah ya yi rinjaye akan al'amarin kenan. Akwai ruwayan da ta ce wai ɗaya daga cikin matan Yaqub ita ce ta ji sanda Yusuf yake ba wa Annabi Yaqub labarin wannan mafarki nasa da amsar da baban ya bashi, sai ta ji karab aka a kunnanta. Kasan wani malami yana cewa wai idan kana so ka ɓoye magana, to kar ka gaya wa wani. Idan ka gaya ma wannan ɗin, magana ce zaka samu mutum ka ce to kaga wannan dai sirri na ne na gaya maka, amma da Allah kar ka gaya wa kowa. Ashe shi ma yana da wanda yake abokin sirrinsa, shi ma sai ya gaya mara ya ce kar ka gaya wa kowa. Shi ma ashe yana da wannan ɗin, shi ma ashe yana da abokin sirrinsa, shi ma sai ya ce kar ya gaya wa kowa. Ba a gaya wa kowa ba, amma kuma an gaya wa kowa, saboda kowa ya gaya wa abokin sirrinsa. To haka yake. To shine sai ya ce sai ta ɗauki wannan magana sai ta gaya wa ɗanta, amma kaga tun da ba a so a ji, kar ka faɗa wa kowa. Sai ɗan nata shi kuma sai ya gaya wa cikin 'ya'yan Yaƙubu ɗin, shi ma ɗan Yaƙubu ne, sai ya gaya wa wanda ya fi kusanci da shi a cikin yayyansa, shi ma sai ce markar ya gaya wa kowa. Shi ma wannan ɗin sai ya gaya wa ɗan uwansa. A haka haka har sai labarin baki ɗaya ya dawo, har shi Yusuf ɗin sai da wani ya ce kai na ji fa abin da ake faɗa kaza da kaza da kaza da kaza, ashe kai an ce kaza da kaza da kaza. To daga nan kuma Annabi Yusuf ya gane to wannan al'amarin Allah ne ya yi wannan ɗinsa akai. Haka da aka jefa shi a rijiya ana tunanin zai mutu, sai Allah ya yi rinjaye akan al'amarinsa, sai ya fito daga rijiya. Da ya fito daga rijiya ana wulaƙanta shi, sai Allah ya rinjaye a cikin al'amarinsa, sai aka daina wulaƙanta shi. Ana yawo da shi kasuwanni kasuwanni, sai Allah ya rinjaye al'amarinsa, sai aka saye shi a Masar. Aka ce wa matar gidan ta girmama mazauninsa. Da ta girmama mazauninsa yana nan zaune, ana nan bayan mun ba shi hikima da ilimi, sai kuma matar gidan ta neme shi. Da Allah ya tashi sai ya rinjaye al'amarin, sai ya ce bari mu fitar da shi daga tsakaninku, mu kai shi cikin kurkuku, mu ajiye shi tukuna, mu ƙara kawwana shi, bismillah, mu ƙara kawwana shi tukuna, mu shirya shi, sannan sai ya fito. Hakanan kuma a mulkin da ya shiga ciki shi ma ya ba da gudunmuwa, Allah ne ya rinjaye al'amarinsa har ya zamanto baƙo da shi, amma ya zama tattalin arzikin ƙasar Misra baki dai tana hannunsa. To wannan duka yana daga cikin wallahu ghalibun ala amrihi. Idan mun ɗauki cewa amrihi ɗin damirin yana komawa ne zuwa ga Sayyidina Yusuf alaihi salam. Idan kuma wallahu ghalibun ala amrihi, Allah ne mai rinjaye akan al'amarinsa, to ai kuma dama wannan kaga a zahiri yake, walakin na aktharan nasi la ya'lamun. Wallahu ghalibun ala amrihi ita ma tana da tasiri a wajen neman rinjaye. Duk abin da mutum yake nema, ko neman aure kake yi, in kana yawan karanta wallahu ghalibun ala amrihi, sai kaga Allah ya sa kayi rinjaye a cikin wannan abun. Zaka kasa me sunansu mutanen da kake takara da su, ko da kuwa sun fika a kayan aiki. Haka ne, walakin na aksaran nasi la ya'lamun, amma dai mafi yawan mutane la ya'lamuna, ba su sani ba.